Assalamu alaikum warahmatullahi wa suna Nasiru Ahmad Keke. A bidiyon mu na yau shine na kama mana wata hanya da zaka magance hanyar da kake tunanin ana bibiyar ka a wayarka. Akwai wani application da zaka sa a wayarka, shine zai binciko ma duk wani application da za a iya ɓoye ma cikin wayarka ana bibiyar ka. Wani application din zai taimaka mana. Sannan kuma akwai application din da ba ma sama aka yi ba, amma kuma ka ɗauko shi, sannan kuma yana amfani da background a cikin wayarka, yana ɗaukar wani bayanai naka baka sani ba. Wani application din zai taimaka ma binciko ma dukkan irin waɗannan application da suke ba wayarka matsala. Saboda haka duk wanda yake buƙata ya san da wannan hanyar, biyan bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, zai ga alama an rubuta subscribe da rubutu ja, sai ya taba. A nan ne zai bai dama duka wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ya shigo cikin YouTube ba, zai ga notification ta saman wayarsa. Shine zai bai dama ya bibiyar mu duk wani bidiyo da muka ɗora. Ka tura abokanan ka bidiyon a dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Kamar yadda na faɗa muku, wannan application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka binciko dukkan wani application da yake ba wai ka matsala ko kuma ake bibiya ka ko ake ɗaukar bayanan ka baka sani ba. Saboda haka ga yanda ake application din yake.
Bayan ka ɗauko application ɗin kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin. To sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar na faɗa muku a farkon bidiyon, wannan application ne zai baka dama ka binciko duk wani application da ka sama kai wanda baka san da shi ba. Saboda akwai application da ake sa ake ɓoye shi a waya, kai baka iya gane a ina wannan application yake ba. Application ɗin zai nuna ma idan akwai wani application wanda yake a wayarka amma baka ganin sa, sannan yana ɗaukar bayanan ka. Abin da aka kana buɗe application ɗin kamar da kuke gani, wannan rubutun na farko, hidden app ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Kana taɓa shi ne zai kama dukkan wani list ɗin application da yake a ɓoye wanda baka ganin sa a asalin menu ɗinka. Wanda kuke gani ya nuna ma application guda ɗaya. A nan idan ka shiga cikin menu ɗinka a nan, za ka taɓa ganin application na nan ba. Amma in ka shiga cikin application ɗin, zai nuna ma wani application da yake a ɓoye. So akwai hanyoyin da ake bi idan ana so a yi wani abu a wayar ka, za a iya ɓoye ma wannan application ɗin. Ka wannan hanyar za ka iya ganin wannan application wanda aka ɓoye ma, sannan zai baka dama ka cire wannan application na wayar ka. Wannan application ɗin guda ɗaya da yake a nan, idan zan daɗe ina duba a cikin nan kwata-kwata ba zan gan shi ba, saboda ya ɓoye ko in ce an ɓoye shi a cikin wayata. Wannan application yana da matuƙar amfani. Sannan kuma ko da ce misali bayan ka ga list ɗin application a nan, kana tsoron wannan application ɗin ya zo da wayan ne ko kuma an sama ne, wannan application ɗin zai bambance ma. Wannan application abin da yasa zan ƙyale shi saboda ya zo da wayan ne. Kuma kana so ka tabbata akan cewa wannan application ɗin sama aka yi ko kuma waya ce ta zo da shi, shine za ka koma farkon application. A nan idan ka zo ƙasa za ka ga user application a nan, sannan kuma a na biyu ko in ce a na ƙasa za ka ga system application. Idan kana so ka tabbatar da wannan application ɗin sama aka yi, user application kenan, irin WhatsApp, Instagram ko kuma wata game da ka ɗauko ko aka tura ma ko Xender haka, su ne user application. Kuma system application suna zuwa a wayan ne. Ko da ce sabuwa ce, kana buɗe sabuwar waya za ga waɗansu application wanda suke zuwa da wayar. To waɗannan application ɗin kada ka kuskuren cire su. In ka cire su wayar ka ta samu matsala. Kawai a nan sai ka zo user application ɗin, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ga dukkan wani application da ka sa da kanka a wayarka, kai da kanka ka ɗauko ka sa a wannan application a cikin wayarka. Amma in dai wani application wanda wayar ta zo da shi, shine za ka je system application. Wani lokacin za ka iya ganin waɗansu idan ka zo da waya ko ka siyo waya, za ga waɗansu game sun zo a cikin wannan wayar. Za ka iya cewa ka cire wannan game ɗin. To wani lokacin game ɗin nan sun maƙale shi a jikin wayar. Idan ka sake ka deleting ɗin wannan game ɗin, za ga wayar tana baka matsala, musamman irin inda muke amfani da su irin su Tecno, Infinix haka. Nan shine user application. Idan kuma system application ne, sai ka zo ƙasa za ka system application, to sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa ta wannan, ko da wasa ka kai kuskura ka cire wannan application da yake a wayar, ko da wasa in ka sai ka cire shi ka samu matsala a wayarka. Bayan in ka tabbata akan cewa nan user application ne ko system application ne, kawai zaka iya zuwa nan hidden app ɗin, kawai sai ka cire shi idan kana buƙata ka cire. Amma kuma ka tabbatar da wannan application ɗin user application ne ba system application ba, bi ma'ana sa shi aka yi ba zuwa yi da wayar ba. Haka wannan application ɗin zai baka dama ka binciko dukkan wani matsaloli da yake a cikin wayar ka na ka magance wannan matsalar wanda kai baka san ana ɗauko na bayanan ka ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.